Ta'addanci mafi muni a garin Malumfashi. Ranar Talata da asuba, ɓarayin daji sun kai harin ta'addanci har zuwa cikin masallaci a lokacin da ake gudanar da sallar asuba a garin da ake kira Gidan Mantau a ƙaramar hukumar Malumfashi a jihar Katsina. Suka buɗe wa masallata wuta, suka kashe mutum 27. Bayan sun hallaka masallata kusan 30, suka shiga cikin gari suka ringa harbin mutane, suka ƙone gidajensu, sannan suka yi garkuwa da mutane maza da mata wanda yawansu ya kai adadin mutum 60, suka wuce da su daji. Faruwar harin ya sa mutanen yankin suka fito zanga-zanga, suka tare hanyar Marabar Kankara har zuwa hanyar Kwanar Agu, inda nan ne hanyar shigowa tsakiyar cikin garin Malumfashi. Sannan dalilin harin, mutanen ƙauyuka da ke kewaye da garin Malumfashi dole ta tilasta musu yin gudun hijira cikin garin Malumfashi. Yanzu haka makarantun gwamnati da ke garin Malumfashi ya cika da 'yan gudun hijira don tsira da rayuwarsu. Wannan shine halin da muka tsinci kanmu a yankin Arewa. Kuma manyanmu da malamanmu suna ji suna ganin abin da yake faruwa. Hankalin wasunsu ya karkata kan yadda za a ƙara yaudarar mutanen Arewa su zaɓi gwamnatin Tinubu a shekarar 2027. Ya Allah, duk wanda yake da hannu a wannan mummunan ta'addanci da ake wa Arewa da kisan ƙare dangi da ake wa jama'ar Arewa, Allah ka lalata rayuwarsa, ka tarwatsa shi, ka sa ya yi mummunan ƙarshe. Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.